To jama'a, dan Allah, wanda iyayensa suka haife shi ba su san yadda za su yi da shi ba, ya wuce wanda haka kawai zai iskanci ya turo wa duniya tana gani a ta tsine masa, ko a jikinsa yana dariya, yana mai da yana ganin shi ya daidai. Akwai wanda ya wuce a ce iyayensa sun haife shi ba su san yadda za su da shi ba, ya wuce mutumin da zai kame tashi ya tafi can, in mace ce ta je ta kama gida ko kullum tana hotel. Duk iyayen duniya ƙarya suke, ba a san ransu ba ne in ba karatu ba. Ko karatu da kaga ana kai yara can Turai, rashin makarantun ne a nan wallahi.
Ba almajirai ne 'ya'yan da iyayensu suka haifa suka kasa kula da su ba. Idan kana neman 'ya'yan da iyayensu suka haifa kuma suka kasa kula da su, to ka taho masana'antar fim. Wannan wani furuci ne da fitaccen jarumin nan a masana'antar Kannywood, kuma in ce mawaƙi, Naziru Sarkin Waƙa ya yi a shafinsa na sada zumuntar zamani. Wannan batu na Naziru Sarkin Waƙa tare da wata bidiyo da ya wallafa a shafinsa na Instagram ya janyo cece-kuce da kace na ce, ta inda a gefe guda wasu ke ganin cewa tabbas Naziru Sarkin Waƙar a wannan karan ya faɗi gaskiya na lamarin da yake faruwa. Inda kuma a gefe guda wasu ke ganin cewa ya yi wannan batu ne domin cin fuska ga wasu tare da taɓa darajar wasu daga cikin 'yan wasa na masana'antar ta Kannywood da sauran jama'ar gari. Sai dai a nasa ɓangaren, tun farkon wallafa bidiyon nasa ya bayyana cewa ya yi hakan ne ba domin samun farin jini a gurin mutane ko kuma samun ɗaukaka da yabawa ba, illa ya yi hakan ne domin ita gaskiya ɗaci ne da ita, kuma in dai gaskiya ce ya kamata ko a ina kake ka faɗi ta. Duk da cewa batun na Naziru Sarkin Waƙa akan gaskiya yake, wasu daga cikin al'ummar gari sun yaba masa sakamakon cewa gaskiya dama dole ɗaci ne da ita, dole a faɗi ta, ta inda a wani ɓangaren mutane suke ganin cewa ya yi hakan ne domin ƙoƙarin musguna wasu tare da taɓa darajar wani. Sai dai kuma hakan a bayyane yake duba da yanayin da muke ciki. Almajirai sun kasance makaranta Alƙur'ani mai girma, ta inda ba a daraja su a ko'ina suke a faɗin ƙasar nan, ta inda ake hantarar su a ko'ina in suka shiga. Wanda da yawa daga cikin waɗannan almajiran su ne suke zamtowa manya-manyan malamai waɗanda suke wa'azantar da mu, suke karantar da mu a ƙarshe mu da 'ya'yayenmu. Sai dai a gefe guda, idan muka yi la'akari da yadda da yawa daga cikin 'yan mata da samari na wannan zamani suke fitowa uwa duniya, suke baro iyayensu, garinsu da jiharsu, su fito domin cewa sun fito sana'a ta neman kuɗi, wasu su shiga harkar fina-finai da sauran harkoki daban-daban, wanda a gefe guda za ka ga jama'a ba sa aibata su, ba sa cewa iyayensu sun kasa kula da su. Sai dai kuma a ƙarshe almajirai waɗanda suke karanta Alƙur'ani mai girma a nan gaba suke zamtowa malamai a gare mu da mu da 'ya'yanmu, suke faɗakar da mu, su ne ake suka ake cewa iyayensu sun kasa kula da su. Batun da Sarkin Waƙa ya sosa wa mutane da yawa zuciya, a inda da yawa kuma daga cikin al'ummar mutane suka jinjina masa domin abin da ya faɗa tabbas gaskiya ne. Baya ga haka, cikin jawabin nasa da ya yi a cikin bidiyon, ya yi kira ga mahukunta da gwamnati da ya kamata a ce su kawo ɗauki na gaggawa ga rayuwar waɗannan almajirai waɗanda ake wofantarwa, ake wulaƙantawa, waɗanda a nan gaba su ne suke zama ginshiƙi na al'umma. Biyo bayan wannan, Sarkin Waƙan ya yi jawabi tare da bayyana cewa ya yi wannan jawabi ne domin faɗin gaskiya komai ɗacinta, amma ba domin tashin tashina ba ko kuma kawo rikici a cikin al'umma. Kamar dai yadda kuke gani, wannan shine bidiyon da Naziru Sarkin Waƙa ya wallafa a shafinsa na Instagram, ta inda yake faɗa gaskiya ƙarara ba tare da shayi ko jin tsoron me ka iya zuwa ya dawo ba. To, a sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da shan ruwa. Da farko dai bari in yi magana da mutane. So dari da jama'a, in zan magana ko ne magana ce a'a ba na son zaman lafiya na fi, ba haka ba ne ba. In dai za ka faɗi gaskiya ne ake faɗan haka, amma in za ka yi wani abu makamancin haka ba wanda kuma ba na faɗa don wani ya jawo shi. Ni ban taɓa faɗa don in tada hazo ba, ban kuma faɗa don wani ya dubi feji na ba. Abin da ya shafi ke da feji na, ni ko da yaushe feji na a cikin godiya Allah yake. To ko ba social media za mu yi magana a inda ta dace mu yi ta. Abin da ya bani haushi shine wai yau a ce mutumin da ba zai iya karanta Fatiha ba cikakkiya yadda take, wai shi ne za a dinga amfani da shi, wai ana cewa wai akwai wasu Wanda iyayensu sun haife su ba su san yadda za su yi ba. Wa'annan kuma wanda ake ga iyayensu sun haife su ba su san yadda za su yi ba, wani ma ya rubuta Ƙur'ani, wani yana kan rubuta, wani ya haddace izuzzuka. Su ne almajiran da ake faɗa. To jama'a, dan Allah, wanda iyayensa suka haife shi ba su san yadda za su yi da shi ba, ya wuce wanda haka kawai zai iskanci ya turo wa duniya tana gani a ta tsine masa, ko a jikinsa yana dariya, yana mai da yana ganin shi ya daidai. Akwai wanda ya wuce a ce iyayensa sun haife shi ba su san yadda za su da shi ba, ya wuce mutumin da zai kame tashi ya tafi can, in mace ce ta je ta kama gida ko kullum tana hotel. Duk iyayen duniya ƙarya suke, ba a san ransu ba ne in ba karatu ba. Ko karatu da kaga ana kai yara can Turai, rashin makarantun ne a nan wallahi. Amma in ba karatu Turai ba, ba uban da zai so a ce ko uwar da za so a ce wai tana kwana a gida ba yarta, yarta tana can tana wani abu da bata ma san menene abin ba, wai sana'a ta rufe ta. Ko kuma wani yana nan shi in ba mutumin da bai san me yake ba, waye zai yadda da ɗansa yana nan shi ya zama kartagi na 'yan iska, shi ne mai tara su, kuma shi ba ma kartagi ba ne, shi ma hakan yake. Kuma ba shi da niyyar ya ce su gyara, ba shi da niyyar in sun ƙi gyara ya rabu da su, ba su da niyyar ya rabu da ma abin saboda ba daidai suke ba, ya rabu da su su sabga su. To yanzu duk waɗannan su ba a ce iyayensu sun yi asarar haihuwarsu ba, sai mutanen da ake kira almajirai, wanda duk mun sanya take. Ni nan da kuke gani na, an kai ni irin makarantar nan. Da safe naira 2 da naira silai 2 za a ban, silai 3 ne, da rana naira haka, da daddare a yi abinci a gidan malamin mu ci. Amma da akwai a cikin makarantar wanda bara suke zuwa, akwai a cikin makarantar wanda su iyayensu suna ba su irin wannan kuɗin, da wasu ma daga gidansu ake kawo musu abinci. Kuma ina so ka sani, ba wai duk ɗan matsiyaci ba ne ko ɗan talaka, ba 'ya'yan matsiyata ba ne. Da yawansu wallahi sun fi iyayenka kuɗi. Kuɗin da suka riƙe wallahi iyayenka ba za su riƙe ba. Muna ciki alhamdulillah, duk wanda ya san gidanmu ya sani. To amma wallahi a cikin makarantar nan akwai wanda sun fi iyayenmu kuɗi. Duk kuma a nan za mu zo mu shimfiɗa tabarma. Na je shekar satin da ya wuce, na kai matata ta gagun, na tsaya a gun a nan yar kwaɗi makarantar Malam Sha'ibu. Na ce mata, kin ganan to a nan muke bacci. Kangon bola ne mai kallon mu. Za mu tashi, in ka ji wani bayan gida kowa nan za ka shiga kai, in sanyi ne a soro za mu kwana a tabarma. Sanda aka kai ni ban fi shekara 7, 8 ba. Lokacin da aka fara kai ni, wallahi sai da na kwana ban bacci ba, saboda me? A tabarma aka shimfiɗa mu. Na ma santa? Ban santa ba, amma kawai aka kai ni kuma na je na ga amfani, na gane a'a, so ake yi duk wahalar da zan in san me addini. So mun sanya take, ko muna jin zafi zagin abin da kuke yi ne, shi sa ba za mu ƙyale ba. Su wanda suke zuwa su ce muku wai wayar da kai suke yi, me isa kuɗin da suke baku su yi wa ku yi wannan abin? In suna baku kuɗi, a ebi wannan kuɗin a daina baku, a shiga ƙauyuka a yi musu makaranta mai kyau, a yi musu, a ba su malamai, a ba malaman abinci. In an fara yin wannan an ga sun dawo, sai a ce haka. Ko kuma a gwamnati makarantun da take nan, ai haƙƙinsu ne, kuɗinsu ne, dukiyarsu ce, sai a yi musu ƙa'ida a dinka dafa musu abinci mana. Abun kunya, so kuke a bar yaran nan su su koma suna rataye bindiga? Tunda duk inda aka kidnapping za ka ji mutanen sun ce ai yaran 'yan ƙananu ne, 'yan shekara 10 ne suke kidnapping ɗin. To mutanenmu mu musamman mawaƙa da 'yan fim, da mu ake amfani da celebrities ma, ba mu kaɗai ba ne ba, da akwai wasu bloggers ɗin masu sarrai da mu ake amfani ana wargatsa abubuwanmu na addini. Almajircin nan kuma wani da yake magana, na rantse da Allah babansa ya yi. To in haka ne, kai an ji ka ɗaukaka a gidanku kai kaɗai, ragowa fa su me za baka juya ka ce wa babanku me isa ya haife su ba? Wani ragowar duk 'yan gidan suna nan suna iskanci sun damu mutane fa. Amma ka ji wai mutum wai yana gaya ma wai ya aka yi haka, an haifi yara ba a san yadda za a yi su ba. Ina ruwanka? Ƙasan nan ce Duk abin da ya shafi ɗan ƙasar nan, wallahi in dai na game da yunwa ne da ƙasƙanci, shugabanni Allah zai tambaya. Kun fa sani, mun sani, na sani, ka sani, duk wanda ka ga yana wani roƙo ko wani abu, ba yadda zai ne zai tare ka ya ce ma bai da abin da zai ci, bai da waye. In mai san rai ne zai tara, inda ya zo a mai kuɗi duk san ransa ba zai zo roƙo ba, sai dai ya dinka sana'a yana ɓoye kuɗin baya taimakawa mutane. So ka sa ranka a inuwa, ka sa ranka ya zama na kullum kada wa mutane tunani mai kyau. Duk wanda ya zo ya ce ya taimaka min da kaza, kawai kai dai a ranka sa ba yadda zai ne. In ba za ka iya taimakonsa ba, ce ya tafi gaba. Amma ku ba ku taimaki yaran nan ba, kullum sai maganganu marasa mutunci. Akwai wata da aka ce sai ku yi irin nata, wata baiwa Allah, an faɗi sunanta amma ba sinafa, aka ce da ta tashi ta ga almajiran ibar su ta je ta wanke ta sa su a makaranta. Haka ya kamata mu yi. Ko mu ɗin da muke ganin mu girman mu ya ko mu mun taso cikin aminci, ba za mu taɓa yin ƙasƙanci ba. To abin da za mu sai mu dawo, sai in za ka kana da burin haifan 'ya'ya 10, haifi biyar, biyar ɗin ebo 'ya'yan wasu ka sa. To baka taimaka wa mutum a rayuwarsa baka ƙyale shi ya yi ta. Kai da baka haddace izu ɗaya ba, ba a ce maka an yi asarar ka ba. Kai da baka haddace ko sura Fatiha, sallan ma wa ya sani in kana yi, ba a ce an yi asara, an rasa yadda za a yi da kai ba. Sai wanda yake yana da wani kullum yana cikin ana karanta Qur'ani, yana cikin karanta shi. Shi za ka zo ka ce wai an haife shi ba a sayar da za a da shi ba. Kuma in ban da rainin hankali, kai ka isa ka hana kaddara ne? Ka isa ka yanke rayuwar mutum a duniya ko ka hana shi zuwa duniya? Wannan hurumin Ubangiji kuke shiga. Za a iya gyara almajirci na yadda, amma wai zancen a hana, baka isa ka hana ba. Dalili da akwai abin da za a yi ma in kai wa mutum, wallahi gobe ba zai je barar ba. Tunda waccan da aka bada misali, ai iban su ta kai su makaranta, da ta kai su makaranta, iyayen ai ba su zo sun ƙwace 'ya'yansu sun je sun ce a'a su bara suke so su ba. Ai kowa yana so, kawai ba yadda zai yi. To mun za mu magana mu dinka tuna ya gwamnatin mu take ciki. Ba ina yin magana ba ne wallahi don wani ya so ni, ba abin da ya daman ka so ni ko ka so ni, ruwanka. Abin da muke faɗa kawai gaskiya ne, saboda kada a je gaba ma wani ya fito ya ce ba a gaya masa ba. Kuma ba ma wannan ba, kawai in ka je wajen Allah ka faɗa. Kowa da kurakuransa, Allah ya sa ya gyara. Amma ka zo ka zauna kawai ka kalli wani ka ta cusa min magana saboda kana da wata dama a social media za ka yi magana a jika, shi ba zai aji shi ba. To tun da kuka fara magana almajiran, ni ba haka nake so ne ba. So nake in ji wani asusu a ciki, wani mutum guda ɗaya ce yau ga miliyan 100 a zo a haɗa a giggina musu makarantu ko a kai ƙauyukansu a yi. Masallaci ma nan ana nema a ƙauye sai an sha wahala za a yi shi. Yanzu kowa ya gwammace ƙunzige kuɗinsa a ƙugu ya tafi umara da ya tsaya ya ci da maraya. Da an magana ka ce ka tafi wajen annabi. Za ka je wajen annabi ka ban marayunsa da yunwa? Ya zai ya kalle ka, ka ce masa mi? Allah ya sa mu dace. To ina so in gaya muku, almajiri wallahi tallahi ba abu ba ne da ya kamata a dinka kira kai tsaye. Cin fuska ne ka kalli mutum duk lalacewa ubansa ka ce ubanka ya haife ka bai san yadda zai da kai ba. Wannan duk duniya ba zai ba wanda zai ji daɗi. Mu yi dinka gyara maganganunmu na bakinmu. Shi ne babban cin fuska, ba wai maganganun da ba mu faɗa ba. Ba wanda ake ya zo duniya da arziki ko ba wanda zai koma da shi lahira. Almajiri mutum ne kamar kowa. Mu duba yanayin gwamnatinmu, mu duba yanayin rayuwar da muke ciki kawai shine abin da zan gaya wa mutane. Allah ya sa mu gane, Allah ya sa kuma mu fahimci gaskiya ce mu yi ta. Allah kuma shi ne masani. Ban yi magana dan wani ba, hotunan da na ga suna yawo ne ban ji daɗin su ba. Hotuna wani ya je ebo almajirai suna bacci ya ɗauko hotonsu, wani ya waye. Kuma duk abin da zai ba ku mamaki shine waɗannan mutanen da za su ɗauko hotunan almajirai su yawo da su, su ma sun yi faɗi tashin fa. Wani ma shi almajirin a makarantar almajirci yake, wani a'a a wajen aiki ne zai je ya dawo ya dinka kwana a tasha ko a kan gada.
Duk waye duk shi bai ɗau nasa fa wata matsala ba, a'a, na almajiri da aka kawo shekaranci Ƙur'ani shine matsala. Duk a maɗaukakan nan da ake tabawa su je su yamutsa wannan ƙaryar, dukkansu kowanne kan ya hau tsaninsa, ka ji wancan sai da ya kwana anan, sai da wannan ya baka wahala, sai da kai, amma duk kai ka manta naka. Dama haka rayuwa take. Allah ya ba mu ikon gane gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya ba mu ikon gane ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon gudarta. Assalamu alaikum.